Amsa kiran Imam Husaini shine taimaka ma al'umman Falasɗinu a wannan yanayi da suke ciki, wanda yake cikin yanayi mai tsawon tukar wahala, yanayi na rintsi, yanayi na cikin iftila'i da kuma masa'ib da sauransu. Wannan yanayi da al'umman Falasɗinu suke ciki ya yi irin yanayi da Imam Husaini ya fuskanta a garin Kufa da kuma garin Madina da Makka. Imam Hussein ya bar garin Madina ne dalilin barazanar kisa, ya tafi zuwa garin Makka. A nan ma Makka ya ji labari an ce ko da ya riƙe jikin Ka'aba ne a kashe sa. Wannan dalilin ya sa ya ce bari ya kama hanyar Kufa. Akan hanyar Kufa aka kashe shi a tsakiyar daji cikin Sahara, aka kashe 'ya'yansa, wanda tarihi ya tabbatar cewa duk gidan Banu Hashim babu gidan da ba a rasa rai a wannan lokaci ba. Aka kashe ƙananan yara, mata da jarirai a filin Karbala. To irin wannan yanayi da Imam Hussein yake ciki, irin wannan yanayi ne al'ummar Falastinu suke ciki a halin da ake ciki a yanzu nan. Yanda mabiya Imam Hussein suka tsaya tsayin daka wajen taimaka ma Imam Hussein, to haka su ma al'ummar Falastinu suke buƙatar wanda za su tsaya tsayin daka domin kare su ko da za a rasa. Wanda 'yan Kufa suka ci amana Imam Hussein, haka su ma 'yan Falastinu Larabawa suke cin amanar su, suka yi wurgi da su. Kamar yadda Yazidawa suka zalunci Imam Husaini, haka su ma yau Yahudawa da sauran suke yi wa al'ummar Falastinu. Da haka abin da ke faruwa da al'ummar Falastinu a yau kamar ana dawo mana ne, kamar aka ce sunnatullahi la tabdil, sunnar Allah ba ta canzawa. To wannan shine sunnar Allah ne take maimaita kanta, wanda abin da ya faru, ko kuma kana so ka san tarihi me ya faru da Imam Husaini, to ka kalli abin da yake wakana a Falastinu. Don haka cewanka labbaika ya Hussein, na cewa ka amsa kiran Imam Husaini da ya ce hamlin Nasiru yansurna, to shine maganka tare da Falasɗinawa. Kana fitowa kana magana akan Falasɗinawa domin samar musu da 'yanci da walwala da kuma samar musu da mafita iya iyawanka har zuwa ƙarshen numfashi. Jagoran harkar musulunci a Najeriya, Malam Ibrahim Yakub El-Zakzaky, sama da shekara 40 ya asasa fitowa domin nuna alhini da damuwa da baƙin ciki akan abin da ake yi wa al'ummar Falasɗinu. A irin wani abu ne aka kashe 'ya'yansa guda uku, a irin wani abu ne aka kashe mutane 30 da wani abu, sannan har yau ana kashe mutane, ana kashe mutane. Almajiran Zakzaky in sun fito domin goyon bayan al'ummar Falasɗinu. Kuma makamin da aka yi amfani da shi aka kashe Imam Husaini, shi aka yi amfani da shi a lokacin Imam Husaini ɗin dai aka kashe mutanen da suke garin Madina. To irin wannan makamin dai aka yi amfani da shi ake kashe al'ummar Falasɗinu, wato makamin zalunci. To irin wannan makamin kuma ake amfani da shi wajen kashe almajiran Malam Zaki. Abun ban mamaki shine hatta ammunition, wato bullet da ake amfani da shi wajen kashe yan uwa musulmi almajiran Malam Zaki, to irin wannan nafsin bullet ake amfani da shi wajen kashe al'ummar Falasɗinu, ko kuma in ce ma bullet ɗin made in Israel. Ya kamata al'ummar musulmi mu sani cewa fitowa mu yi magana akan al'ummar Falasɗinu wani farilla ne. Taimakon Falasɗinu farilla ne, ba ikhtiyar ba ne na zaɓi ra'ayi ko kuma wani a farilla ne. Sai dai ka zaɓi ɗaya, in ma ta kuna ma'al mazlumin ko kuma ka kasance ma'al zalimi. Wannan shine Ahmad Salisu Shamardari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.